الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu da saduwa a wannan yammaci. Yau muna Asabar, daren Lahadi, 8 ga watan Ramadan, bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda kuma ya dace da 8 ga watan uku, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 77, 75 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam. Duk da malam ya karanta aya tun daga kanta 76 ko har zuwa kanta 80, wanda a kansu za mu tashi insha Allah. Daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Kafin mu shiga karatu, jiya aya da mu karanta a ta ɗari a ta 75, wal man kana fi dalala falyamdud lahu rahmanu madda. To za ga irin Qur'ani da ke hannunmu wannan na bugun Madina, mushaf na Madina, za ku ga wajen wakafi ne ko ba aya ba. To a ƙur'anai irin namu na gida na ainihin ruwayan Warshu, ƙira'an Nafi'u, wajen aya ne ba ainihin wakafi ba. An gane ko? Dama Suratul Maryam tana da ayoyi 98 a wannan ƙur'anin da suke hannunmu irin wannan. Amma karatunmu na allo na gida za ka ga Suratul Maryama makiyatun wahaya tis'un wa tis'una aya. An gane ko? Za ga koda shi ga Malam Yahuza Buci, Allah kara mishi lafiya, haka za ka jera karantawa. To dama surori guda uku su ne suke da ayoyi 99 a ƙur'anai irin namu na karatun allo na gida. An gane ko? Da Suratul Hijr, da Suratul Maryam, da Suratul Waqi'a. Amma ƙur'anai irin wannan sura ɗaya ce ke da ayoyi 99, ita ce Suratul Hijr. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kwanaki kuma mun ba da misali abin da ke kawo wannan sabanin ko ba ayan ake ragewa ba, wurin tsayawa ne yake bambanta. Kamar Suratul Maryam a nan ne kaɗai suka bambanta. Qul man kana fi dalalati falyamdud lahu rahmanu madda. A karatunmu na allo na gida wurin aya ne. Ina fata an gane. To ita ce ta cikon 99. Amma a irin waɗannan ƙur'anin wurin ba aya ba ne, waƙafi ne. Har sai ka karanta zuwa ƙarshe, wa aqafu junda shine aya. An fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine ƙarin bayanin da ban yi ba jiya, ainihin lokaci ya cin mana. To kai tsaye za mu shiga karatu insha Allah. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihul Bukhari, haka nan Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito shi a cikin Musnad. Wani daga cikin sahabbai da ake kira da suna Khabbab ibn al-Arat yana cikin sahabbai na farko farko a sabiqun al-awwaluna da suka shiga musulunci. Yace kuntu rajulan aina, na kasance mutum ne haddad, makeri, wanda yake kere-kere, kera abubuwa. Yace wa kana li alal As ibn Wa'il dainu, Ya kasance tsakanina da As dan Wa'il akwai bashi tsakaninmu, ya kera masa takobi bai biya shi ba. Yace fa ataituhu ataqadahu, sai na zo wurin Al'as ibn Wa'il ina neman ya biya ni bashi na. Faƙala, sai ce la, ba zan biya ka bashin ka ba, la aqdiyaka hatta takfura bi Muhammadin alaihi salatu wassalam. Idan kana so na biya ka bashin ka sai ka kafirce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gane ko? Wani lokaci gwamnati suna irin wannan, in kana bin su bashi ko na kwangila ko wani abu, ko a biya ka wasu haƙoƙi, a ce sai ka yi dikamfin. An gane ko? Abun yana da asali, kai kuma kana son kuɗin ka. To amma na abu ne da ke alaka da imani, ina fata an gane. To sai shi ya ce da shi la wallahi la akfuru bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hatta tamuta thumma tub'ath. Yace na rantse da Allah ba zan kafirce ba da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam har ka mutu, har a tashe ka, ni dai ina na a musulunci. Ƙala, sai ya ce da shi fa inni idza mitu, ya ce ai ni kan idan ma na mutu, ya ce summa bu'istu, sannan aka tashe ni, kamar yana kokonton ma za a tashe shi ne, shakku yake ma ba za ma a tashe shi ba. Ke sa ce idan ma na mutu, in ma an tashe ni, sai ya ce me ji'tu waliya samma malu wa waladu, ai zan zo a can filin kiyaman ma ina da dukiya kuma ina da yaya. Yadda nake a nan Makka, mu ne ainihin masu faɗa a ji, mu ne masu ƙarfin iko, mu muke da dukiya, mu muke sawa ko mu hana. To ran tashin kiyama ma haka ne, mu ne masu wannan iko. To sai ya ce da shi idan muka haɗu a can fa'a a tsaituka, sannan sai in biya ka bashin ka. Tunda ko kun yi imani da labarun za a mutu za a tashi akwai hisabi, to ka bari in mun je can ma sai na biya ka. Ka sa akwai har yanzu masu irin wannan kalaman? Wallahi idan shaidan ya musu huɗu ba suka sha suka ƙoshi, sai su fara ƙaryata matashin kiyama, su fara ƙaryata sakamakon da zai biyo baya bayan an mutu. To kuma yana daga cikin abin da zai baka mamaki ga wanda ya yadda zai mutu ko bai yadda za a tashe shi ba. Ai in ka isa ka ce mutuwan ma ƙarya ne, shi ne ka isa mai taurin kai kenan. To sai ya ce in muka haɗu a can sai in biya ka. Shikenan sai ya rabu da shi. Yaje ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce fa Al'as ibn Wa'il ga abin da ya faru tsakaninmu da shi, ga abin da ya gaya mini. Sai ga amsa daga sab'a samawatin, daga fauka sab'a samawatin, daga saman sama, daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anzalallahu ta'ala, Allah sai sauko da wannan ayar, afara aita alladhi kafara bi ayatina, shin baka ga wanda ya kafirce da ayoyinmu ba, wato Al'as ibn Wa'il, wa qala, ya ce la'utayanna malan walada, tabbas za a bani dukiya da 'ya'ya ranar tashin kiyama. Ya amfani da haruffa na ƙarfafa zance har guda biyu, ya ce la'utayanna, la'in nan lamu tawkidi ce, sannan nunun ɗin ma da ta shiga cikin fi'ili mudari'i ita ma tawkidi take yi. Ya ce la'utayanna, tabbas sai an bani dukiya da 'ya'ya ranar gobe kiyama. To dai faɗi wannan sai Allah ya tambaye shi, Allah zai rushe hujjojin shi. Na farko, attala al-ghaiba, shin ya leƙa gaibu ne ya ga wannan abin da ya faɗa? Am ittakhadha inda ar-rahmani ahda, ko kuma sun yi alƙawari ne da Allah, Allah ne ya gaya mishi wannan abu? To dama ababe ne guda uku ga duk wanda ya da'awa, bari in ba ku wannan ka'ida. Duk wanda ya ce ni a ran tashin kiyama Shehu mu zai mana kaza, ko malaman mu za su mana kaza, ko kiristoci da suka ce Isa dan Maryam zai musu kaza, ko Yahudawa da suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, ko illa man kana hudan aw nasari. An gane ko? To duk irin wannan da'awan idan mutum yayi, tambaya uku zaka mishi. Shin Allah ne ya gaya maka ran tashin kiyama shehun ku zai zo da aljihu mai ɗaukar mutum 70,000 ya wuce da kai? Idan ya ce a'a, ba Allah ba ne ya gaya mishi, ka ce to idan ba shi ya gaya maka ba, ka leƙa allon gaibu ka hango haka yake a rubuce? Idan ba wannan ba, na uku shine ne ƙarya yake. Babu na huɗu. In ma ya gani na a allon gaibu a rubuce ya leƙa ya gano, ko kuma Allah ne da kanshi ya gaya masa suka yi alƙawari. In babu wannan to ƙarya yake.
Kun gane ko? To shine a nan sai Allah ya ce attala al-ghaiba, ya leka allon gaibu ne ya gani? Na ɗaya. Na biyu, amittakhadha inda Rahman ahadan, ko alƙawari suke da Allah, Allah ne ya ce mishi haka zai faru? Allah sai ce kalla, ba haka ba ne ba. To me kenan? Ƙarya yake. Ina fata an gane. Allah sai ce sanaktubu ma yaqulu, da sannu za mu rubuta abin da ya faɗa, wa namuddu lahu min al'azabi madda, sannan za mu ƙara mishi azaba daɗi akan azaban da za a mishi. Zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun, za mu ƙara musu azaba kan azaba saboda barna da suka aikata a gidan duniya. Allah sai ce wa narithuhu ma yaqulu, za mu gaje shi da abin da yake faɗa. Zai mutu, ‘ya'yan nashi da dukiyar tashi duka Allah zai gaje ta. Inna nahanu narithul arda wa man alaiha wa ilayna yarja'un. Inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithuna wa laqad alimna almustaqdimina minkum wa laqad alimna almustakhirin. Allah shi zai gaje kowa, shi zai gaje komai. Duk rigiman da ake a duniyar nan, Allah zai gaje komai, kowa zai mutu. Kullu ma alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To sai Allah ya ce wa narithuhu ma yaqulu, za mu gaje shi da duk abin da yake faɗa na dukiya da yaya. Sannan wa ya'tina farda, zai zo mana shi kadai, babu dukiya babu yaya. Shine wa ya'tina farda. Kuma haka kowa zai zo wa Allah bashi da komai, bashi da kowa. Yace wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum tazkumun. Yace za ku zo mana, kowa shi kadai zai zo. Duk abin da kuka tara na dukiya da 'ya'ya za ku bar shi a gidan duniya, ku zo mana hannu rabbana, in ji Bahaushe. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shine ma'anar waya atina farda. To nan da Allah ya ce aqala al-ghaiba, asalin shi a aqala al-ghaiba ne, hamzan guda biyu ne. Akwai hamza ta ita kalman aqala'a, akwai kuma hamzatul istifhami. To a ƙa'ida na larabci, ku riƙe wannan abin da kyau, duk inda aka samu kalma da ta fara da hamza, to idan za a yi tambaya da wannan kalma, in dai da hamza za a yi tambayan, to ana shafe hamzatul istifhami, sai aka hararo ta da hankalinka. Kun fahimci wannan abin da kyau? A ƙa'ida a larabci, duk abin da za a hararo to ana shafe shi. Ina fata an gane. Shi yasa Albusiri yake cewa aqsamtu bil qamar al mushaqqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabaruratal qasami a cikin baiti. To a nan da Allah ce attala al-ghaiba, asalin shi a attala al-ghaiba ne. Akwai sa Qur'ani da yawa, ya ce ya iblisu ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali. Asalin shi a astakbarta, sai aka shafe da hamza ne. Allah ce ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu innahum lakadibun astafal banati alal bani malakum kayfa tahkumun. Asalin shi a astafal banati alal bani. Ina fata an gane. Wannan ka'ida ce a larabci. Duk inda hamza guda biyu suka haɗu, ɗaya hamzatul istifhami da ake tambaya da ita, ɗaya kuma hamza ta asalin kalma, hamzan farkon sai a shafe ta. Shine attala al-ghaiba, ya alaika allon gaibu ne ko kuma Allah ne suka alƙawari da shi? Kalla, Allah ce babu kuɗi daga ciki. To shi duk wata da'awa da za ka yi tana buƙatar hujja, hujja kuma rabbani samawi. Duk abin da ka ce ai abu kaza in an yi akwai lada, sai ce Allah ne ya gaya maka, ko rubuce ke a cikin lauhil mahfuz, ko akwai shi a Qur'ani da hadisi? Idan babu wannan, to ina ka samo shi? Ina fata an gane. A mafarki ne? To ai ni ma ina mafarki, zan yi nawa, sai ma ka riƙe naka. Kun gano wani abin da kyau? Kuma aka ce duk wani mafarki da zaka ce kayi, duk fa dangantakanka da annabi, ko kai waye a duniya, baka kai na Fatima ba. Duk tsiyanka na Fatima ta fi ka dangantaka da annabi. Har ta bar duniya annabi bai zo mata a mafarki ba. Kuma ta shiga damuwa da tashi hankali kala kala. Kai ta shiga cikin abin da tana buƙatar annabi ma ya zo ya fahimtar da ita. Rikici ake kuma duk sahabbai da baffanunta da mijinta ma ba su goyi bayanta ba, amma shi mijinta saboda tausayi sai ya shiru bai ce komai ba. Amma Hamza mahaifinta ne, amma bai goyi bayanta ba.
Saboda bata san hadisin ba, su kuma sun san hadisin. Ina fata an gane. To kaga ta shiga wani irin yanayi, ta zo ta kwanta rashin lafiya har ta koma ga Allah, annabi bai zo mata a mafarki ba. Ga Hassan da Husaini wanda sun fika kusa da annabi su ma ta kowane ɓangare, dan ubansu kanin annabi ne, da uban Sayyidina Aliyu da mahaifin annabi uwarsu ne ubansu ɗaya. Akwai dangantaka sama da wannan? Babu. Da Abu Talib da Abdullahi uwa ɗaya uba ɗaya suke, ba wai kayan dangi ba ne ba. Sannan mahaifiyarsu kuma ƴar annabi ce ta cike shi, ya fi son ta kuma akan kowa a duniya. To waɗannan Hassan da Husaini sun shiga cikin abubuwa daban-daban na bala'i, annabi bai zo musu a mafarki ya ce ga wata addu'a ba. Kawai sai kai. Haba mala. Wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda, sai Allah ya ce mi?
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Allah ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan. Kafurai sun riki ababen bauta koma bayan Allah, sun riki alihatan, waɗansu alloli, waɗansu ababen bauta min dunillahi wanda ba Allah ba, liyakunu lahum izza, dan su zamto musu mataimaka a nan gidan duniya, su zamto musu mataimaka ranar gobe kiyama. Kalla, Ubangiji ce ba haka ba ne ba, sayakfuruna bi ibadatihim, ranar gobe kiyama za su kafurce da wannan bautan da suka musu. Idan kun bauta musu ma ranar gobe kiyama za su kafirce, wa yakununa alaihim didda, za su zanto ainihin maƙiyansu, abokan adawansu ranar gobe kiyama. Addiddu shine kishiya, to za su zamo kishiyoyinsu, bi ma'ana suna ƙaryata abin da suka yi, su ce mu ba mu kuka bautawa ba. Shi yasa waɗanda za su bauta mala'iku, Allah zai tambayi mala'iku ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ikati a ha'ula'i alladhina
هؤلاء إياك.
iyyakum kanu ya'budun, qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'budun al-jinna. Yace waɗannan ku suke bauta a duniya, sai a subhana, sarki ya tabbata a gare ka, dukan ba mu suke bautawa, bal kanu ya'budun al-jinna, sun kasance aljanu suke bautawa. To aljanu su ma za su kafirci. Shi kanshi shi ma ogan da kanshi babban aljani shedan ya ce a shi fakar wani zo wurin shi. Wa barazu lillahi jami'an, a nan za a yi wannan abu. A ƙarshe wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah muku alƙawarin gaskiya a duniya, kuka bar nashi kuka binawa. Shaytan fa ke gaya mutane wannan. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Kuma ya ce wa ma kana li alaikum min sultani, ni fa ko a duniyan ma ba takura ku ne ba, ban ce dole ku yi ba, illa an da'atukum Shikenan kawai na ce ku zo ne sai kuka zo.
استجبت لي.
Ga yamin ran da na kamo hannunka da ƙarfi na kai ka gidan giya, ga yamin ran da na kamo ka da ƙarfi na kai ka gidan karo, haka shaidan zai ce. Ga yamin ran da na kai ka da ƙarfi ka tsallaka katanga ka sace mashinan mutane, ga yamin ran da na ce ka ɗau takobi ka sari wani, zai ce ni ba ruwana. Yaushe na tilasta ka sai ka yi shaye-shaye? Yaushe na ce dole sai ka yi iyayenka rashin kunya? Illa an da autukum, na yi kururuwa ne sai kuma kuka zo, ba wanda na kama shi. An gane ko? Sai ce kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Alayi halin ranar gobe kiyama haka kowa wanda aka ainihin kafurce aka bi shi zai ce a shi fa ba ruwan shi. Ke sa Allah ya ce wa yawmal summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'wakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Ran tashin kiyama sashin ku zai kafurce wa sashi. Duk wanda ka bi akan bata, shugabanka ne, malaminka ne, wane ne ɗinka, ka bi shi akan bata, to za ku zo kuna kafurce wa juna. Wa yal'anu ba'dukum ba'da, kana Allah tsine ma, yana Allah tsine ma, ai ku ka samu. Ina fata an gane. Shi kuma yana adana saka ban tilasta maka ba. Ana ta tsine wa juna. Allah ce wa malakum min nasirina, dukkan ku baku da mataimaki, kowa Allah zai masa hisabi. Ke sa Allah ce wa za hushiran nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin.
In aka tada mutane za su tashi a makiyan juna, kowa na jin haushin kowa. Ai kamar misali wani ne dan zuga aka kuje ku yi sata, sai a kama ku, sai a kai ku jiyar a ajiye ku tare, a ku ta jin haushin juna. Ai kai ka jawo ne. To haka za a yi da shaidan ranar gobe kiyama, da kuma duk wanda aka bi akan bata, ko wane ne shi, shugabanka ne, malaminka ne, mai gidanka ne, ka bi wani akan bata, ko iyaye ba a ci a bi su akan bata ba. Ina fata an gane, ana bin kowa ne akan daidai, amma ba a bin juna akan saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa ranar tashin kiyama za su kasance diddan makiya tsakaninsu da juna, kowa yana zargin kowa. Sai Allah ya ce,
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Allah ce alam tara, shin baka gani ba ya kai wannan annabi mai girma, anna arsalna shayatina, lalle mu muka aiko shaydanu alal kafirina akan kafurai, ta'uzzuhum azza, ta'uzzuhum suna fisgan su, azzan matuƙar fisga. Abdullahi bin Abbas Allah ƙara masa yadda ya ce ai tagwihim igwa, suna batar da su batarwa. Bi ma'ana Allah ya turo shaydanu, shaydanu aljanu akan kafurai, suna jan su akan bata, asalin bata. Allah ya ce wa man yashu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanu fa huwa lahu qarin. Yace wa man yakunu shaytanu lahu qarinan fa sa'a qarina. Duk wanda ya kauda kai ga ambaton Allah, Allah sai ya lulluɓe shi da shaytan. Ya zama shaytan ne abokin shi, shi yake baka shawara, da shi kake shawara, ba abin da kake face shaytan ya ma jagoranci. Shine nuqayyid lahu shaytan. Shi yasa ce wa man yakuni shaytanu lahu qarina, duk wanda ya zama abokin shi kuma shaytan ne, fasa'a qarina, aboki ya munana. Allah kiyaye. Shi yasa duk yanda zaka yi, kai ƙoƙari ka saba wa zuciyanka. Da ita kullun zuciya tana umurtar mutum ne da mummuna aiki. Shi yasa Imratul Azizi da aka buga, aka buga, aka buga, ta gane gaskiya, ta ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Tace ita rai kullun la'amaratun bisu'i, tana umurtar mutum da mummuna aiki. Ke yasa a cikin Alburda Albusari yake cewa wa khalifin nafs wa shaytana wa asihima wa in huma ma hadaka nusa fatahimi. Yace wa khalifin nafsa, ka saba wa ranka, wa shaytana da kuma shaytan, wa asihima kar ka musu da'a, wa in huma mahadaka nusa, duk yadda suka maka wani nasiha, suka tsantsance nasiha, kana ganin kama abu mai kyau ne, fattahimi, ka tuhumi dai wannan nasiha ta su. Duk shawarar da ranka za ta baka, to ka tsaya kai nazari, ka dinga aiki da hankali. Ke sa ita zuciya hankali ke mata jagoranci. Duk lokacin da kai aiki da zuciya, to ba za a fi mai ido ba. Shi yasa malamai suka ce Allah bai ba da igiyar aure a hannun mata ba, saboda mata in ransu ya ɓaci suna shawara ne da zuciyarsu. An gane ko? Su kuma maza masu hankali idan rai ya ɓaci suna shawara ne da hankalinsu, amma mazan ma masu hankali ba. Don wani namijin mace ma ta fi shi hankali. Ina fata an gane, ana magana ne general, ina fata an gane, in general ake magana. To a wannan gaban Allah subhanahu wata'ala sai ya kasance duk wanda ya zanto ya bar ambaton Allah, ya bi son zuciyar shi, to Allah sai ya tura waɗansu shaidanu da za su na ƙara masa jagoranci. Shine ta'uzzuhum, za su dinga fisgansu, suna ingiza su, azzan matuƙar fisga, matuƙar ingizawa, bi ma'ana su ƙara ɓatar da su akan batan da suke kai. Allah sai ce fala ta'jal alaihim, kar kai gaggawa dangane da su, kar kai gaggawa akan a halakar da su, ba abin da ya shafe ka, kai dai ka ci gaba da wa'azi. Ina fata an gane. Allah ke ce annabi fala ta'jal alaihim, kar kai gaggawa akan su. To mu kuma a yau so muke kawai duk wanda ya saba wa Allah ai gaggawar ɗaukan mataki akan shi. Shi haka ba haka sunnan Allah take ba. Sai ka ga wani yana ta sabon Allah kuma Allah ya bashi abin da yake so. Yana zalunci, yana fasikanci, yana rashin mutunci, ya kashe mutane, lafiyar shi kalau, ko ciwon kai baya yi. Kai kana ta fama da malaria da ba su da typhoid.
An gane ko? Da matsalolin rayuwa. To shi sunnan Allah shine wani lokaci sai ya barka kai ta tsiyanka har zuwa lokacin da inna rabbaka labil mirsad. To Allah ce da annabi fala ta'jal alaihim, kar kai gaggawa akan su. Allah ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ce wa umli lahum inna kaydi matin aw man yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna. Yace kuma famahilil kafirina amhilhum ruwaida. To Allah zai ta jinkiri, ya ta jinkiri, ya ta jinkiri saboda akwai wata manufa. Kisa na sha gaya wa mutane, duk yanda ake ciki fa a ƙasar nan, kar ka taɓa ɗaukan wannan zaluncin ba zai wuce ba. Zai wuce ko kana raye ko baka raye. Sunnan Allah zalunci ba lasting. A tarihin duniya babu wata daula da aka yi azzaluma da ta lasting, babu ita. Duk karfinta kuma Allah zai kawo lokacin da za ta karye, ita ma ta zama ba da ita ake yi ba. Haka duk wani azzalimi ko da shi kaɗai ne yana zalunci, Allah a lokaci yake bashi. Allah bai taɓa yada Allah ya isa ba. Duk lokacin da aka ce Allah ya isa, to wallahi ya isa kuma. Amma zai isa ne a lokacin da ya ga dama, ba kai lokacin da kake so ba. Kalli Annabi Musa, yana cikin ulul azmi na rusul, manyan annabawa guda biyar. Wasu ma suna ganin shine na uku a daraja, amma ingantaccen zance shine guda biyu, Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim alaihi masallatu wassalam, sun fi sauran ukun daraja. Amma sauran ukun waye fi wani na akwai sabanin malami, amma wannan muttafaqun alaihi ne. Ya zo ya daga hannu yana addu'a, rabbana innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, rabbana lidillu an sabilika, rabbana damis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Annabin Allah ke addu'a, manzo kuma daga cikin manyan manzanni guda biyar. Ga wani annabi a gefe kuma yana amin, Annabi Haruna. Mai addu'a manzo annabi, ga wani annabi yana amin. Kayan miya ya gama haɗuwa, ko ba ka ba? Duk sharuɗan amsa addu'a sun haɗu. Allah kuma sai ya karɓa kuma ya musu wahayi, kala qad ujiba da'watukuma, tabbas na karɓa muku addu'a. Akwai shakku a nan? Dan ya fara da qad, tabbas ujiba da'watukuma fastaqima wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun. Annabi Musa suka zauna shi da Haruna, alhamdulillah, Fir'auna kwanan shi ya kare, sai dai shekara 40 lafiyan shi kalau, ba abin da ya same shi. In kai ne sai ka ce Allah ma ƙarya ya maka. Ina fata an gane. To kai dai kai addu'a, sauran ka barwa Allah. A kowane irin yanayi ne, duk abin da kake nema roki Allah. Addu'a tana zuwa ta kowace lokacin da Allah ya ga dama, kuma a lokacin da Allah ya kawo ta a lokacin ne ya dace. Ina fata an fahimta. To sai ce da annabi fala ta'jal alaihim, kada kai gaggawa akan su, ƙyale su, suna rashin mutunci. Abu Jahil na nashi, Abu Jahali kenan, amma da Hausa Abu Jahil muke cewa, da Larabci Abu Jahali. Kun san na gaya muku je ko akwai kalmomin Hausa, akwai na Larabci. In ka faɗa ba kuskure kai ba. Ka ce Shehu Mujaddadi ba kuskure ba ne, Hausa kake. Da Larabci Shehu Mujaddidi. Abu Jahil Hausa kenan, Abu Jahalin haka Laraba suke faɗa. Sama'ila da Hausa kenan, Isma'il a Qur'ani, Yakubu da Hausa, Yaqub a Qur'ani. Ina fata an gane. To kar ka ji na ce Abu Jahil ka ce na kuskure, Hausa nake yi. To Abu Jahalin suna duk abin da suke, ga su Walid bin Mugira, su wane, su wane, su Utuba, ga su Wa'il, su Asil ibn Wa'il, duk abin da suke, ga su Abu Sufyan. Allah ce fala ta'jal alaihim, kar kai gaggawa akan su. Duk abin da suke ni zan kama su a lokacin da na ga dama. Abu Jahal aka kama shi a filin Badar, kwanan shekari, yara ƙanana so kashe shi, duk ba su wuce shekara 25 ba. Su biyu suka zo ma suna ainihin gaban annabi, kowa na ni na kashe shi. Annabi ce na ga takobin ka ya gani, kai ma kawo. Ya ce kila kuma ka talahu, ko biyun duka kun yi taron dangi wurin kashe shi. An gane ko? To duk waɗannan abubuwan da kaga shi Abu Sufyan ƙarshe shi kun musulunta yi. Kaga fala ta ajal alaihim kenan. Allah ya san abin da kai baka sani ba. Inna ma na'uddu lahum addan, inna ma abun sani kadai, na'uddu lahum, muna kididdiga kwanakin su ne, addan kididdigawa. Allah ya sani shi wani zai mutu, ya sani shi wani zai mutu, ya san kuma wani zai musulunta ko ba zai musulunta ba. Na'uddu lahum adda.
An fahimci wannan abin da kyau? To ka ɗauki wannan a matsayin kai applying ɗin shi a cikin rayuwanka, kai ta roƙon Allah, ka bar wa Allah aikin. Wannan aikin ba naka ba ne ba, zai yi shi kuma a lokacin da ya dace. Allah ka mana abin da ya dace a lokacin da ya dace, dan kai ne ka san dacewa kuma kai ne dacewa. Sai Allah ya ce mi.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce yawma nahshurul muttaqina, ranan da za mu tada masu takawa, masu tsoron Allah, ila rahmani, zuwa ga arrahmanu, shine Allah ubangijin rahama. Za mu tada su daga cikin kaburburansu, za mu tashe su. Ina za su je? Ila rahmani. Sai aka ce za su je wajen arrahmanu. Wafdan, suna jama'a a matsayinsu na manyan baƙi. Alwafdu shine jama'a, baƙi waɗanda suka zo kuma akan abun hawa, ba masu taka sayyada ba. An gane ko? Sun zo akan abun hawa, su ne wafdu. To almuttaqina, Allah sai kira su da alwafdu, kuma za a tashe su ne ilar rahmani, za su tafi zuwa ga arrahmanu, kuma jagoranci ma za a musu, kuma alwafdu ne, suna kan abun hawa. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Ƙarshen suratul qamari ko? Ibn Taymiyyah, Allah mishi rahama, a lokacin da aka kulle shi a prison, fito wanda bai fito ba, shigan da bai fito ba, tun ya shiga prison a lokuta daban-daban. Shigan shi na ƙarshe da ya zama ya shiga itikafi, ana Allah ya karɓi rayuwar shi. To a lokacin Ibn Taymiyyah sai tare a ƙarshen rayuwar shi wajen yi wa Qur'ani hidima, sai da ya saukan Qur'ani sau 80. Bai da wuri da sai karatun Qur'ani safe da yamma da daddare, saukan Qur'ani 80. Kaga wannan hankali zai karɓa ko ba miliyan 130 ba na tatsuniya. To da ya saukan Qur'ani 80, ya jiyo na 81, inda ya tsaya shine kan wannan ayan: innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Allah ya karɓi rayuwar shi. Allah sa muna cikin muttaqina. Allah ya ce lalle almuttaqina suna cikin aljanna wa nahar, da wasu irin koramu da suke gudana a cikin ta, fi maq'adi sidqin, a wurin zama na gaskiya ba na ƙarya ba, inda malikin, a wurin arrahmanu kenan, ila arrahmani wafda din. Ina fata an gane. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Wannan aikin da suke yi kenan. Kisa ce innal muttaqina mafaza hadaika wa anaba wa kawaiba atraba wa kasan dihaka la yasma'una fiha lagawan wala kidhaba jaza'an min rabbika ta'an hisaba. Wannan sakamako ne, wani irin kyauta ne daga wajen Ubangijinka, hisaba a matsayin hisabi. To in yawma nahshurul muttaqina, ran da za mu tada masu takawa mu tashe su ila rahmani, zuwa ga Ubangiji, wafdan, suna alwafdu. Alwafdu shine jama'a da suke kan abun hawa kuma baki. To a abun hawan a me za a ɗauke su? Dan lalle wafdu kan akan abun hawa suke, a helicopter ne, a limousine ne, a farari ne, a jeep ce, a wace ce, an ce dai akan abun hawa za a kwashe su zuwa aljanna. Ibn Abu Hatim ya rota a cikin tafsirin shi, Ibn Abi Hatim, Allah ƙara mishi rahama, daga Masruq ya ce yawma nashirul muttaqina, daga Ibn Marzuk ya ce ran da za mu tashi masu takawa ila rahmani, zuwa ga arrahmanu shine Allah, wafdan, suna jama'a kuma akan abun hawa. Qala, sai ya ce yastaqbilu almu'min inda khurujihi min qabrihi ahsanu suratin ra'aha. Idan mutum ya taso daga kabarin shi, abin da zai fara welcoming din shi, wanda zai tare shi, ya ce wani irin kyakkyawan halitta ne wanda bai taɓa ganin kyawun irin wannan ba. Idan ya gan shi suka haɗu, ya ce wa atyabu harihan, yana da wani irin daɗin ƙamshi, mafi daɗin ƙamshi. Duk wani turaren da ka sani a duniya, to ƙamshin shi ya fi wannan. Atyabu rihan. Fa yaqulu, sai ya ce da shi, shi mutum mai imani, sai ya ce man anta, kai waye?
Ga ka da daɗin ƙamshi, ga ka kyakkyawa. Fa yaqulu, sai ce, amma ta'rifuni, baka san ni ba, baka gane ni ba? Kale ce, la wallahi ban gane ka ba, gaskiya ni da ma ban san ka ba. Illa anna Allah, sai dai fa lalle Allah subhanahu wataala qad tayyaba haka, lalle ya baka daɗin kamshi, kamshin da ke tare da kai kan Allah ya sa ma kamshi mai daɗi. Wa hasana wajhi, ya kuma kyauta da kyawun fuskarka. Fa yaqulu, sai ya ce da shi, ana amaluka salihu, ai ni ne aikin ka na gari, ni ne sallolin kan nan, ni ne azumin kan nan, ni ne riƙon amanan kan nan, ni ne gaskiyan kan nan, ni ne haƙurin kan nan, ni ne tausayin ka, ni ne rahama, ni ne sada zumunci. Amalin salih, ayyukan ka na garin nan da sadaka da kyauta duka ni ne. Yace wa hakaza kuntu fi dunya, haka na kasance a gidan duniya. Yake cewa kayi aiki mai kyau, fa taliman rakibtuka fi duniya, ni a gidan duniya ne nake hawanka. Kun gane magana? Saboda yana ta aiki kama aikin nake hawan shi. Yace ni nake ta hawanka a gidan duniya. Lokacin sanyi ka tashi kai alwala da asuba ba daɗi, ana zafin rana ka haƙura ga kishirwa kai azumi, ina ta hawanka. Sai ce fahalun markabni, to yanzu ka zo ka hauni, yau kuma kai za ka hauni tun da ni na hauka a gidan duniya, tun da ka goya ni a duniya ka yi haƙuri, yau kuma ni zan goya ka ya kai bawan Allah. Sai ce fayar kabuhu, sai ya hau. Falidhalika qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah maɗaukaki, yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. Zai ɗauke shi zuwa aljanna sai a tafi. Ina fata an gane. A kuma waɗansu ruwayat kuma da suka zo cikin wasu tafsirai daban cewar za a kawo waɗansu irin raƙuma ne kyawawa su ɗauke su zuwa aljanna. Duka ne za a yi ne kala kala, a nan a hau raƙumi, a can a hau doki, a can a hau al'amalin salihu. Tun tafiya ce mai nisa, ina fata an gane. To shi ne sai malamai suka ce ƙarƙashin wannan idan ka duba an ce nahshurul muttaqina, za mu tada masu taƙawa ilar rahamani, zuwa ga arrahmanu shine Allah, wafdan, sai aka ce wani suqul mujrimina, amma masu aikin sabo mujrimai kangararru za mu jawo su ne, su ba ce za a tashe su ba. Yadda ka san ka jawo ɗan taure ko rago mai taurin kai, ka ɗaure shi a wuya, kana ja yana kwanciya, kana jan shi, haka za a dinga jan yan wuta, don ba sa son zuwa, sun san jahannama za a tafi. To shine na suqul mujrimina kenan, za mu jawo mujrimai ila jahannama, zuwa ga wutan jahannama, wirdan, suna tsananin jin kishirwa. Domin alwirdu shine gangarawa dan aje a sha ruwa, sai a ce warada, an gane ko? To idan aka kawo shi wirdan, Abdullahi bin Abbas da manyan-manyan malaman tabi'a irin su Mujahid, irin su Qatada da Imamu na Malik ibn Anas, Imamu darar hijira, suka ce wirdan ana nufin suna tsananin jin kishirwa. Gashi ana jan su, ga zafin rana na wunin kiyama, ga kuma bala'in mala'iku da ke fisgansu, za su kai su wuta na suqul mujrimina, a kai su wutan kuma su ce a kawo musu ruwan sha. Shine wa in yastaghiithu yughathu bima'in kalmuhul yashwi wujuhu bisa sharabu wa sa'at murtafaqa. Idan suka nemi a kawo ruwan sha, za a kawo musu wani irin ruwa kalmuhul, kamar narkakken dalma, ko ka ce man gyaɗan da aka soya shi yana tafarfasa, yashwi wujuhu, da ka kawo shi kusa da fiska, fiskan sai ya ɗayi ya toye saboda tsananin zafi. Allah sai ce bisa sharab, abun sha ya munana in dai zama irin wannan. Shine Allah ce thumma innakum ayyuha dalluna almukaththibun la'akiluna min shajarin min zaqum famali'una min halbutun fasharibuna alayhi min alhamim hamim fasharibuna shurbal him hadha nuzuluhum yawm ad-din. Za su sha ruwan shurbal him, irin shan raƙumi mai ciwon kishirwa. Shine alhim jam'i ne na al-ahyam, namiji, alhaima'u mace, alhim shine jam'in su. Kasar raƙumi babu dabban da ke shan ruwa kamar shi. To kuma sai a ce kuma yana da cutan kishirwa, kaga bala'i biyu kenan. Dama can mashayin ruwa ne, kuma sai Allah ɗora mishi cutan jin kishirwa, shi baya ƙoshi. Doron tashin kiyama irin wannan za a sa wa 'yan wuta, a kawo ruwan da za a sha kuma ruwan ya zama bala'i. Allah ya kiyaye. Shine wurdan, suna tsananin jin kishirwa, la yamlikuna shafa'ata.
Ka karanta?
Na karanta.
Na la yamlikuna shafa'ata, ba sa mallakan ceto, ba su da iko da ceto, ba za su ceci kowa ba kuma ba wanda zai cece su. Illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahadan, sai fa wanda ya riƙe alƙawari tsakanin shi da Allah. Al'ahadu a nan Abdullahi bin Abbas ya ce kalmatu shahada ita ce al'ahadun da ake nufi a nan. Babu wanda zai samu ceto illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahadan, sai wanda ya je wurin Allah da kyakkyawan kalmatu shahada. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shine ma'anan illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Idan ka je ran tashin kiyama da kyakkyawan kalmatu shahada, to zaka samu shiga cikin ceton masu ceto. Domin shi ceto abubuwa ne guda biyu. Na farko, mai ceton ba zai yi ba sai Allah ba shi izini. Man dhallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Waye zai ceto a gaban Allah in ba wanda aka ba shi izini ba? Na farko kenan. Sannan baka ceton wanda ka ga dama, sai wanda Allah ya ga dama a ceta. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Su masu ceton ba sa ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. To daga nan zaka gane duk wanda ya ce zai cece ka, to wallahi dan cuwa-cuwa ne. Ina fata an gane. Dan ceton ma sai an bashi izini, to waye ce za a bashi izini? Sannan na biyu kuma sai wanda Allah ya yarda da shi, waye ce ka an yarda da kai? Kun ban abin da kyau? To shi yasa a kullun ka yi burin ka shiga cikin ceton manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kar ma ka jira sai wani shehu ya zo ceton ka, dan kafin nan kana wuta. Wallahi kuwa ceton annabi ne kadai a karon fari zaka tafi aljanna, a shafa'atul kubra kenan, da kowa sai ya shiga cikin ta. To a wannan gaban da aka ce illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahadan, sai wanda ya riki alƙawari tsakanin shi da Allah, aka ce kalmar shahada. To ya tabbata a cikin hadisin Imam Tirmidhi a cikin Aljami daga Abdullah bin Umar, Allah ƙara masa yadda. Annabi yake cewa ran tashin kiyama za a zo da wani mutum, takaddun aikin shi na zunubai takaddu 99, kowane fefa guda ɗaya haka da za a buɗe maddal basari, girmanta iya kallon mutum shine 1 km ko 1 mile, shine iya hangen mutum, ko kama a sahara haka, ko mil ɗaya, ina ga mil ɗaya dai shine iya hangen mutum. To kowane takarda aka buɗe ɗaya, girmanta shine iya kallon ka, har guda 99. An fahimci wani abin da kyau? Kuma gaba ɗaya aikin sabo ne a ciki. Kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, takaddu sijillat har 99. Idan aka kawo ta, Allah ya tambaye shi, ya ce da shi, ka yadda da wannan takaddun da abin da ke cike? Ce ƙwarai ya yadda. Kai wannan aikin ni na yi. Alkatibuna alhafizuna katabati, haka Allah ya ce, masu rubutu na wanda na sa su rubuta aiki, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Ba su cuce ka ba? Yace Allah ba su zalunce ni ba, duk abin da suka rubuta gaskiya ne, tabbas na yi. Sai Allah ya sake ce mishi, shin kana da wani uzuri? Akwai wani excuse da za ka ba wa Allah a haƙura? Ce gaskiya ba shi da wani uzuri, sharrin shedan ne. Malam Bahaushe kenan ko? Ce sharrin shedan ne, ba shi da wani uzuri, komai ya yadda. Allah sai ce inna laka indana lal husna, lalle a wurin mu kan kana da hasana, kana da wani kyakkyawan abu guda ɗaya. Yace sai a zo da bitaka, wata takarda ce kamar ID card. Idan an ce bitaka a larabcin zamani shine girman ID card. ID ma haka suke kiran shi larabci, kamar girman katin ɗan ƙasa ko katin zaɓe, kowa na da shigo. To shi ne sai shi sai ya ce wa Allah, ya Ubangiji, me wannan bitakan za ta yi da tarin takardun nan kuma? A yana ga za a ɗora a sikeli ne fa, an ɗora wannan 99 a kan sikeli, za a ɗauko ta 'yar ƙaramar takarda kuma a ce za a gwada nauyinsu da wannan, yana ga ai ba abin da zai faru. Idan aka ɗora, annabi ce sai wannan 'yar takardar ta rinjaye waɗancan. Annabi ce ba abin da ke cikin ta sai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah alaihi salatu wassalam. Saboda mai ya je wa Allah ne da kyakkyawan tauhidi. Ka ba irin zunub da ya aikata babu shirka a ciki. Kisa duk aikin sabo in akwai shirka ka banu ka lalace. Wannan iya nuna mana girman tauhidi kenan. Illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahadan.
Sai wanda ya je wa Allah da kyakkyawan kalimatu shahada, da kyakkyawan tauhidi. To shi sa duk annabawa gaba ɗayan su kaf akan tauhidi aka yi rigima da su. Wa ma arsalna min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wajtanibu taghut. Duk annabin da ya zo kalmatu shahada ne. Ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Kowane annabi, ku bauta Allah, ba ku da wani abin bauta fa in ba Allah ba. To duk abin da yake shirka ne, kai ƙoƙari ka guje shi. Duk abin da yake hada Allah da wani ne a wurin bauta, karama ce ko babba, ka guje ta. Ga babban, ga karamar shirka da ta zama ruwan dare, tariya. Ina fata an gane. Duk abu in shirka ne, masu zuwa wurin bokaye shirka ne, yi wa wani sujjada wanda ba Allah ba shirka ne, kowane ne shi kuwa. Ba a yi kowa sujjada sai Allah, ba a kiran kowa a wurin addu'a sai Allah, ba a rantsuwa da sunan kowa sai da sunan Allah ko da siffan Allah. Ina fata an gane, kamar magana Allah, kamar Qur'ani. Ba a rantsuwa da ɗakin Ka'aba, ba a rantsuwa da manzon Allah, ba a rantsuwa da mala'ika Jibrilu. Ana rantsuwa ne da wallahi, tallahi, billahi. Iya abin da ake rantsuwa da shi kenan. Ka rantsa da Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, sunan Allah ne. To shi yasa kaga daidai da kyakkyawan tauhidi, sai tauhidin sai ya ƙwace shi. Ke illa man yattakhadha inda Ar-Rahmani ahada, sai Allah ya ce
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا.
Wa qalu, kafirai suka ce ittakhadha ar-rahmanu walada. Kaga wannan jumlan ga fi'ili, ga fa'ili, ga maf'ulun bihi, duk a jere. Shi yasa to Qur'ani yana da abun mamaki. Qur'ani ne zai hada maka abubuwa a wuri ɗaya wanda babu wani irin balarabin da zai hada maka wannan abu. Dan larabci ne ilahi, larabci ne na Allahu wanda ya halicci larabcin da masu larabcin. Ina fata an gane. Shi yasa ma yake gadara da Qur'anin cewa nashi ne, sai ya tattara maka abin da ba wanda ya sai ya hada shi. Ina fata an gane. A wuri ɗaya na faɗa a wajen muƙaddima na ce babu wanda ya isa a duniya ya rubuta littafi, ga profesa nan yana zaune, masu boko har hanji, ko ba haka ba? Ka rubuta littafi, kowane oto da ya rubuta littafi kuma ya ta kiran sunan shi a littafin, ba zai farin jini ba. A ce duk ya ta gwada kan shi ma a littafin, sai dai wani ya rubuta a kanka ya wasa ka. Haka da ko ba haka ba? To Allah shi ya rubuta littafi, ya kira sunan shi fiye da kowa a cikin littafi. Babu sunan da ya kai sunan Allah yawa. Suna mafi yawa a Qur'ani kaf shine sunan Annabi Musa, kwata kwata sau 336. Babu sunan da Allah kira Qur'ani na wani halitta kamar na Annabi Musa, daga cikin mutane nake nufi. Amma sunan Annabi Musa sau 336 a Qur'ani. An gane ko? Sai Annabi Nuhu sau 43, Annabi Isa sau 25, Almasihu sau 11. Sai waye kuma? Annabi Ibrahim sau 69. Sai Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, shi an kira shi ne da lafuzza daban-daban. Muhammad sau huɗu, Ahmad sau ɗaya, Almuzammil sau ɗaya, Almuddathir sau ɗaya, Ar-Rasulu da ya'un nida sau biyu, Annabiyu da ya'un nida sau 10. Allahumma amin. Iya su ne kawai, amma ya dinga Allahu, Allahu, Allahu har sau sama da 3000. Kuma sai haɗa Allahu a wuri ɗaya kuma ya zauna. Wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim. Shi kadai ke wannan abu. Ina fata an gane. Yace wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala Allahi alkadhiba hum ya'lamun. Allah shi kadai ke wannan abu. Kuma sai ya kawo sunan shi a fi'ili, a fa'ili, ya kawo shi a maf'ulun bihi, ya kawo shi kuma da ainihin jarra.
Kuma a wuri guda ɗaya kuma ya jera su. Dan suna abu ko yake ɗauka a larabci, ya ɗauki damma, ya ɗauki nasaba, ya ɗauki jarra. Ina fata an gane. To haka Allah ya jera sunayen shi a wuri ɗaya, nan ya zo a marfu, nan ya zo a mansub, nan ya zo a majrur. Wa zai kawo mini shi? Na ba ku a samun zuwa gobe. Alarmomin da suke gabana. Hada kai aran ma. Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada. Ubangiji ce kafirai sun ce ar-rahmanu shine Allah. Wai ittakhadha waladan, wai ya riƙi da. Wai Allah yana da da. Allah ce laqad jitum shay'an iddan. Tabbas haƙiƙa. Ka san na ce muku ira kawo lamu taukidi, aka kawo kuma qad na taukidi, to ɗayan ana mai da shi rantsuwa ne. Shine ka'idar larabci. La sai a ce wallahi, Allah ya rantse wa bi izzati, ya rantse da girman shi, kuma ya ce qad haƙiƙa tabbas ji'tum shay'an iddan, kun zo da na abu mai ban mamaki, mai girman gaske, ya girmama a wajen muni, shine idda. Idda ya zo da luga uku a larabci, ko ka ce idda, ko ka ce adda, ko ka ce adda, ya halatta. Qur'ani ya zaɓi idda ya kawo shi, amma a larabci duka uku na ana faɗa. Laqad haqiqa ji'tum shay'an, kun zo da wani abu iddan, katoto a wajen muni, ya munana a wajen muni. Sai Allah ce takadu samawatu, saura kaɗan samman bakwai ya tafattarna, wato su kyakkece minhu, saboda munin abin nan da suka faɗa cewa Allah na da ɗa, sama ta yi fushi, ranta ya ɓaci, saura kaɗan su kyakkece su wargaji saboda fushi, ɗan adam ya ce Allah yana da ɗa. Sai Allah ya ce watan shaqqul ardu, ai takadu tan shaqqul ardu kenan, wawul adafi ne, wato ƙasa ma ta kusa ta tsage duk afka ciki. Ku kulle da ake girgizar ƙasa a duniya, ko a Japan, ko a irin su Toki daga cikin ƙasashen musulmai, ko wani ɓangare na Iraki da Syria da Iran da irin su Indonesia da duk ƙasashen da ake girgizar ƙasa su ce da makamantansu. Har yau ga profesa ban sani ba, an kasa prediction girgizar ƙasa. Ko ana yi, sai dai ka ji kwatsam ya faru ya yi barna. Za a prediction snow na zuwa, ruwan sama na zuwa, ga wata guguwa za ta yi barna, amma girgizar ƙasa har yau na wahalar da su duk da ci gabansu. To saura kaɗan ƙasar nan ta tsage duk mu faɗa saboda ta yi fushi. An ce Allah na daɗa, kuma Allah shi hana ta. Ya ce a kira da su, inna rabbaka labil, kowa zai zo ya same ni labil mirsadi, yana madakata yana jiran su. To sai Allah ya ce wa takhirul jibalu, haka nan duwatsu saura kaɗan su faɗo haddan su yi rugurugu. Ka kalli girman dutsen nan na gabar da gari, a ce a sa mishi nakiya dukan shi yayi bomb blast, da akwai abin da zai tarwatsa shi, wani irin barna zai yi. Kalli duwatsun da ke Gombe da Bauchi da Plateau da Abuja da Adamawa da Taraba, balle kai kuma irin su Asian countries. To duk duwatsun da ke duniya, irin duwatsun da ke Makka, duk sun yi fushi, saura kaɗan su rikito su yi rugurugu saboda me? An da'aulin rahmani waladan, an yi da'awan Allah na daɗa. Ar-rahmanu a jingina mishi ɗa, wannan abun bai dace ba. Allah sai ce wa ma yanbaghi lirrahmani, bai dace ba ga ar-rahmanu an yattakhidha waladan, yarkida, wannan bai dace ba. Allah fa ke gaya mana bai dace ba. Yau ku ba ku san bai dace ba, in ji Allah. Wa ma yanbaghi lirrahman, bai dace ba ga ar-rahmanu shine Allah, an yattakhidha waladan, Allah ya riki da. In kullu man fi samawati wal ard, babu wani ɗaya, duk wani wanda yake cikin samman bakwai da wanda yake cikin ƙasan bakwai. Allahu khalaqa samawati, Allahu khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Wannan shi ke nuna ƙasa ma guda bakwai ne. Wannan hadisi kuma annabi ya ce wal arduna sab'a, da ainihin ƙasa guda bakwai. To saman bakwai da ƙasan bakwai, ba wanda ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu, halittu da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, illa atin rahmani abdan, face sun zo wa Allah suna abdan, suna bayi. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da ya fito zai je roƙon ruwa, shi da tawaga, ana sauri za ta yi filin idi, sai ce kowa ya koma gida.
Allah ya shayar da ku da addu'a ɗaya daga cikin halittun shi. Ashe tururuwa ya gani ta kwanta ta kifu tana kallon sama tana ya Allah shayar da bayi ruwa, ya Allah gonakai suna bushewa, ƙoramu sun kakkafe, ya Allah ba ruwa, Allah ka ba mu ruwan sama. Annabi ce kowa ya koma gida, an samu ruwa da addu'an tururuwa. Kaga illa atir rahmani abda kenan. Babu wani halitta da ke cikin sama da ƙasa face ya zo wa Allah a matsayin bawa. Allah ce laqad ahsahum wa addahum addan. Hakika Ubangiji ya kiyaye su, wa addahum adda, ya lissafa su lissafawa. Allah shi kaɗai san yawan halittun shi. Ko ɗan adam har yau United Nation ƙara take ba san yawan mutane ba, kawai kiyasi ake yi, ce biliyan 8 da miliyan 233 ya aka gano a lokacin da ake rubuta kuma an haihu a wani ƙauye. Ina fata an gane, daga nan za ka san ƙarya ne, ƙauyen ma ba ta san shi ba. Suna wannan lissafin wata ta haihu a Sule Tankarkar, an gane ko, wata ta haihu a Cilo, duk da yanzu an yi titi. To shi yasa ba wanda ya san yawan halittu. Duk wanda ya ce ga yawan halittu kawai ya shanta kota ne, amma sai da ce an kiyasta. To amma Allah wa addahum addan, ya lissafa su lissafawa. Allah ya san mutane nawa ne a duniya, ko ɗaya ba zai da ko ya ragu ba, cif cif zai baka lissafin su. Ya san yawan aljanu, ya san yawan mala'iku, ya san yawan dabbobi, ya san yawan komai. Allahu rabbu samawati wal ardi, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Shi ke kula da komai, shi ke sarrafa komai. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, dukkan su halittun nan kowa zai zo wurin Allah ranar gobe kiyama shi kadai, babu ɗan rakiya. Akwai sauran bayanai sai Allah kai mu gobe, nan ya kamata mu tsaya. Malam Usman ya ce lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa, Allah ya karɓa mana ibadunmu. Muna tare da ɗan uwanmu kuma aminin mu Professor Abdullahi Baffa Garkuwa, ainihin babban Alaramma, babban shehi kuma babban ɗan siyasa duka. Yawwa, Allah ƙara rayuwa albarka. Muna godiya ƙwarai da ziyara. Ga babanmu kuma yana zaune, ga wancan shi ma aminu na Alhaji Ibrahim, sama da shekaru 25 tun muna almajiranci a Kano ya sani. Ina fata an gane, kanin Honorable Janjasko ne. In ba ku san shi ba kun san yayin shi ko? Tunda shi bai da mukami. Alhaji Ibrahim, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ƙara rayuwa albarka. Da shi da iyalan shi mun zama kamar yan uwa a Kano lokacin, kuma har yanzu wannan zumuncin bai yanke ba insha Allah. Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.